Jama'a, barka da zuwa ɗakin yaɗa labarai na Premier Radio. Ga labaran Kano. A cikin shirin za ku ji cewa masu gidan biredi a nan Kano na kokawa kan yadda tsadar farashin man diesel da na fulawa ke barazana ga kasuwancinsu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce gwamnatinsa ta taɓuka abin a zo a gani ta fuskar kyautata tsaro. Jam'iyyar PDP ta sanar da zaɓar gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa a matsayin mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen baɗi. To sunana Muhammad Bello Dabai da zan gabatar da labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce gwamnatinsa ta taɓuka abin a zo a gani wajen kyautata yanayin aiki ga jami'an tsaro baya ga yaƙi da cin hanci da rashawa. Ya faɗi haka ne a jawabin da ya gabatar a wajen bikin yayi 'yan sanda 205 daga kwalejin horas da 'yan sanda da ke garin Wudil a nan Kano.
We have taken a strong stand against pervasive corruption. This administration.
Shugaba Buhari ya ce wannan gwamnati ta mayar wato mun ɗauki ƙwaƙwaran mataki wajen yaƙi da cin hanci, wannan gwamnatin ta kuma mayar da hankali kan tsaro ta hanyar kawo sauyin da ya bunƙasa shi. Mun kawo wasu gyare-gyare ta fuskar yawan kuɗi da ake kashewa wato da ake kashewa tsaron, fasalinsa da kuma ƙarin wasu da dama. An gudanar da taron yayi 'yan sandan ne a farfajiyar kwalejin da ke garin Wudil. Wakilin Premier Muktar Yahya Usman ya rawaito mana cewar taron ya samu halartar gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da dukkanin sarakunan jihar biyar da kuma manyan hafsoshin tsaron ƙasar nan da dai sauransu. Mai wakiltar mazaɓar Tudun Wada a Majalisar Dokokin Jihar Kano Abdullahi Ilyasu Yaryasa ya ajiye mukaminsa na mataimakin shugaban masu rinjaye. Ya mika takardar ajiye mukamin tasa ce a Talatar nan yayin zaman majalisar, kamar yadda wakilinmu Aminu Abdullahi Ibrahim ya ƙarin bayani a wannan rahoto. To sai a mana afuwar rashin kammaluwar rahoton, nan gaba kaɗan za mu kawo. Har yanzu dai muna majalisar, inda ƙudurin mayar da kwalejin ilimi ta Bichi wato ta Bichi jami'a ya tsallake karatu na biyu a majalisar. Wani ƙuduri da ke neman a ɗaga likafar kwalejin ilimin fasaha ta tarayya wato FCE da ke garin Bichi a jihar Kano zuwa matsayin jami'a ya tsallake matakin karatu na biyu a zauren majalisar dattawan a ranar Laraba. Sanata mai wakiltar mazaɓar Kano ta Arewa a majalisar Barau Jibrin shine ya ɗauki nauyin ƙudurin. Da yake gabatar da shi gaban majalisar, Sanata Barau ya ce akwai buƙatar a ƙara ƙarfafa harkar ilimi ta hanyar sake kafa jami'o'in horas da malamai. Ya ce idan ƙudurin ya zama doka, jami'ar wacce za a riƙa kira da sunan Jami'ar Ilimin Fasaha ta Tarayya da ke Bichi za ta taimaka wajen horas da ƙwararrun malaman da za a riƙa gogayya da su a faɗin duniya. Tunda dai ƙudurin ya tsallake matakin karatu na biyu a zauren majalisar. Daga nan shugaban majalisar Sanata Ahmad Lawal ya miƙa shi zuwa kwamitin majalisar kan manyan makarantu domin ɗaukar mataki na gaba. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya sanar da zaɓar gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa a matsayin mataimaki a zaɓen baɗi. Ifeanyi Okowa ya zama mataimaki ga Atiku Abubakar ne bayan tantance shi da jam'iyyar ta yau a Abuja. Wakilinmu Ahmad Hamisu Gwale na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Atiku Abubakar ya zaɓi gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa ne cikin mutanen da aka tantance domin zamar masa mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023. Atiku Abubakar ya sanar da hakan ne a yau Alhamis, jim kaɗan bayan tantance ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasar a hedikwatar jam'iyyar da ke Abuja. Rahotanni sun bayyana cewa cikin waɗanda sunayensu suka bayyana domin tantancewar sun haɗa da gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa da gwamnan jihar Rivers kuma wanda ya yi takarar shugaban ƙasa Nyesom Wike da kuma gwamnan jihar Akwa Ibom Udom Emmanuel. To ko zuwa yanzu jam'iyyar ta PDP ta ɗau setin daidaita rikicin da ke wakana a cikinta? Ga Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke nan Kano.
To a gaskiya fitarwar ba lalle da aka bai kawo ƙarshen kace na ce, a musamman idan wa'anda ba a ɗauke su ba suna ganin cewa za a musu waƙa cika tashi da wannan tafiya, to don haka za su iya bankarawa. Amma kuma idan a zaune a siyasa, tun da dama 'yan siyasar mu abin da suke kenan, a ban gishiri in ba kamanda, yanzu idan an zauna da shi an nuna mushi abubuwan da za a yi.
Ya ga an ba shi wasu abubuwa masu gwaɓi, to za ka ga duk wa'annan sun haƙura, sun ba da kai bori ya hau.
A gefe guda, Farfesa Kamilu Sani Fagge ya ce matakin zaɓar Ikowa ka iya ɗaukar sabon salo, musamman a jam'iyyar da take shirin tunkarar zaɓen baɗi.
Cewa su kansu da shi kanshi Atiku da kuma manyan jam'iyyar PDP a wajen zaɓen wannan, ai za su ga a cikin 'yan takarkarin wane ne zai fi iya tallafawa ya kawo wa ita siyasar ko jam'iyyar ƙuri'u a ɓangaren da yake, kuma a idon sauran Najeriya ya zamanto ba mutum ne wanda yake da tabo a jiki ba. To kaga Wike shi yana da matsala. A wajensu zai yi tasiri a jiharsa da 'yan gurare kaɗan a kudu.
A yayin da PDP ta fitar da ɗan takarar shugaban ƙasar daga yankin kudancin ƙasar nan, ita kuwa jam'iyyar APC mai mulki za ta zaɓo abokin tafiyar ɗan takarar ne daga yankin arewacin ƙasar, lamarin da har kawo yanzu ke ci gaba da ɗaukar sabon salo dangane da wanda ya kamata ta tsayar domin zama mataimaki. An zaɓi mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasar ta PDP ne don tantance mutanen da ke son mara wa ɗan takarar ta Atiku Abubakar baya a zaɓen da zai gudana a baɗi. Amala Misu Gwale, Premier Radio.
To daga batun zaɓen ɗan takara na shugaban ƙasa, wato mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, bari mu dawo nan Kano. Inda Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke Kanan wato Yumsuk ta ƙaddamar da cibiyar bincike don gano kansar bakin mahaifa. Da yake ƙaddamar da cibiyar jiya Laraba, shugaban jami'ar Farfesa Muktar Atiku Kurawa ya ce an gina ta a harabar jami'ar ne domin bincike akan larurar wadda ke ƙara yaɗuwa a tsakanin mata. Ya kuma ce wannan ɗakin gwajin shine irinsa na farko a arewacin ƙasar nan, sannan zai taimaka wajen ganowa da kuma yi wa matan da ke ɗauke da larurar magani, musamman waɗanda suka fito daga jihohin Jigawa da Katsina da kuma nan Kano. Kazalika Farfesa Kurawa ya ce ginin ɗakin kwalejin ya samu ne da tallafin asusun tallafawa makarantun gaba da sakandare wato TETFund. Haka kuma an jibge na'urorin zamani domin tabbatar da ɗorewar aiki mai inganci da kuma binciken cutar, a cewarsa. Farfesa Kurawa ya kuma ce ko da yake jami'ar sabuwa ce kuma ta jiha, ta cimma nasarori da dama. To wani bincike da masanin kiwon lafiya kuma ƙwararre kan cutar siga a asibitin koyarwa na jami'ar Fatakwal da ke kudancin ƙasar nan, Farfesa Soni Cinyenye ya yi, wato ya bayyana cewar kusan mutum miliyan 11,200,000 ne ke ɗauke da cutar siga a Najeriya. Ya ƙara da cewa a cikin mutum fiye da miliyan 11, kashi 40 cikin 100 na masu ɗauke da cutar ba sa zuwa asibiti har sai matsalar ta samu. To ko yanayin cutar yake a nan Kano? Ga rahoton wakiliyarmu Samira Adnan.
Wani bincike da masanin kiwon lafiya kuma ƙwararre akan cutar siga a asibitin koyarwa na Jami'ar Fatakwal da ke kudancin ƙasar nan, Farfesa Sani Cinenye, ya bayyana cewar kusan mutum miliyan 11.2 na ɗauke da cutar siga wato diabetes a Najeriya. Farfesa Sani ya bayyana haka a taron masu ruwa da tsaki da aka gudanar a Abuja, wanda ƙungiyar kula da ƙananan yara da matasa tare da haɗin gwiwar hukumar lafiya ta ƙasa suka shirya. Ya ƙara da cewa a cikin mutum fiye da miliyan 11, kashi 40 cikin 100 na masu ɗauke da cutar ba sa zuwa asibiti har sai matsala ta samu. Kana a cikin masu ɗauke da cutar akan samu akalla mutum fiye da 150 a sati ɗaya wanda ke da buƙatar ganin likita. Mai ɗauke da irin wannan cutar ta siga yakan tsinci kansa a cikin yanayin ƙaruwar sinadarin siga a cikin jini fiye da yadda jiki ke buƙata. Ƙwararre a fannin kula da masu cutar siga a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, Dr. Ramalan Mansur, ya ce binciken da aka gudanar ka iya haura wannan adadi, don haka yanzu sukan gwada jinin duk mara lafiyar da ya zo ganin likita.
A gaskiya dai yanayin masu ɗauke da cutan ciwon siga ana tunanin za su kai miliyan 12 zuwa 15 a Najeriya. To a hakan ma dai kawai an ɗan kimanta ne, saboda ba kowane mutum ne da ke ciwon siga za a iya ganewa yana da shi ko kuma ya zo asibiti an duba an gwada ba. Saboda haka ana tunanin ma haka ɗin zai iya wucewa haka.
To me kake gani yake janyowa har ba a son zuwa asibiti? An san ana ɗauke da cutar amma ba a zuwa.
Eh to abubuwa da dama. Na ɗaya, akwai wanda suke da ɗauke da cutar da su kansu ba san suna da shi ba. Akwai wanda kuma sun san suna da ciwon suga amma ba za su zo asibiti ba. Akwai wanda kuma yana iya yiwuwa sun zo asibiti ma ba iya tantancewa ko suna da cutar ciwon suga ba. Shi yasa yanzu wanda zai zo a asibiti ko emergency ko Ya zo ganin likita, za a duba shuga a gani gan shi yana daidai, saboda babu abubuwa da za su iya nuna ma mutane cewa gashi kawai dole mutum yana da ciwon suga, a'a, sai an auna an gani. Sannan kuma akwai abubuwan da ake yi kamar in za a ɗauki ma'aikata aiki, ko kuma wasu lokuta akwai a gwaje-gwaje da ake ma masu kamar insurance da sauransu. Kowane shekara ana musu abin da ake kira medical exam, shi ma ta nan ana iya gano masu ciwon suga.
Daga ƙarshe likitan ya shawarci masu ɗauke da cutar kan hanyoyin da za su bi don rage yawan tashinta akan lokaci.
Shi yasa yana da kyau kamar waɗanda suka wuce shekaru kamar 40, kowane shekara yana da kyau mutum ya gwada shuga, hawan jini da sauransu. Nan kuma yanayin ciye-ciye da kuma zamantakewa na yau da kullum. Mutane yanzu ba a motsa jiki kamar yadda ake yi da, wasu lemon kwalba, ana shan abubuwa da da can ba a san mutane da yawan amfani da wannan abubuwan ba. Sannan akwai masu ciwon suga wanda mata yawanci gaskiya sai lokacin da suke da juna biyu tukun za su samu wannan ciwon suga. Kuma a kasari in suka haihu za ki ga ciwon sugan ya ma warke. Muna kiran shi gestational diabetes. To shi wannan shi ma akwai ɗan gado a ciki, kuma akwai yanayin ciye-ciye. Sannan mutum kuma in yayi kiba da yawa shi ma yana iya haddasa ciwon suga. So a alal misali, idan mutum yana da iyaye ko kakanni waɗanda suke da ciwon suga, ya kasance shi ma ya zo ya yi kiba kuma yana cin abubuwan da bai dace ya ci ba da sauransu, abubuwa masu mai, abubuwa masu zaki da sauransu, to shi ma yana iya haddasa ciwon suga.
Ƙarshen rahoton kenan, Samira Adnan, Premier Radio.
To a gaida Samira Adnan da wannan rahoto. A ci gaba da kokawar masana'antu na tsada da kuma ƙarancin man diesel, ƙungiyar dillalan man diesel a ƙasar nan ta yi gargaɗin cewa matuƙar hukumomi ba su ɗauki matakin da ya dace ba, to farashin makamashin zai kai wani matsayi da ba a taɓa gani ba a tarihin ƙasar nan. Ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa IPMAN da ta ce wannan matsalar tana da nasaba da abubuwa da dama, ciki har da tsadar dala da yaƙin Ukraine da Rasha. Sai dai masu kamfanoni da masana'antun na alakanta halin da suke ciki na kakanikayi da tashin farashin man diesel ɗin. Kan dai batun na farashin diesel, masu gidajen biredi a nan Kano na kokawa kan yadda tsadar farashin nasa da na fulawa ke barazana ga kasuwancinsu. Galibin injinan sarrafa biredin na amfani ne da man diesel, wanda hawar farashinsa a ƙasar nan ya jefa harkoki da dama cikin mawuyacin hali. Har ila yau shi ma farashin fulawa na ci gaba da hauhawa a kulle yaumin. A cewar manajan kamfanin sarrafa biredi na Majiya da ke karamar hukumar Ungogo, wato Shafi'u Suleiman, da ƙyar suke iya mai da kuɗi sakamakon yadda jarinsu ke narkewa a harkar bashi.
A yanzu yanayin da ake ciki gaskiya game da yanayi na tsada na kayayyakin biredi, kawai sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda gaskiya ba sauƙi ta ko'ina. Fulawa, mai, siga, leda, ice da ake amfani da shi wajen yin biredi, kusan kowace rana ta Allah in aka wayi gari sai an ƙara komai kuɗi. Dan zai wahala a kawo maka abu ya ƙare, ma zai yiwu a wannan lokacin a kawo maka abu ya ƙare, a ƙara kawo maka wani ka siye shi the same price da ka siye shi a wannan lokacin, ba zai yiwu ba. Idan an kawo maka abu ya ƙare, to Allah dan zaka haɗa kuɗi ka ƙara zuba wani kuɗin da zaka ƙara siyan abu, musamman kamar fulawa, kamar shi abin da ya kama mai. To haka dai ake ta maneji. Dan yanzu duk wani mai gidan biredi kawai hannu yake ɗora ka. Wasu ma tsoro suke kada su bar harkar kuma bashi ya hau kan, saboda harka ce ta bashi. Ana zuwa ajiye ma kaya sai ka gama sai ka biya, to kai ma kuma yawanci bashi kake bayarwa. In ka sake ka ce zaka dakata, to in ba sa'a ba kuma bashin ka da ya fita sai ya zamanto kuɗin masu fulawa ne a waje, daga ƙarshe kuma a zo a yi nemi a yi ta wasan ɓuya. To wallahi yanzu kusan yanayin da masu gidan biredi suke kenan, shine abin da yasa ake dagewa a ci gaba da yi. Ko da dai ba za ka samu komai ba, su masu fulawa kullum ƙoƙarin ka ga ka haɗa musu kuɗin su. Dan duk mai gidan biredin da aka zo aka sake mai fulawa yanzu gaban shi faɗuwa yake, hankalin shi a tashe yake kullum har sai ya ga ya biya kuɗin fulawa nan. Yanzu ba ma zancen abin da za a je ake baya, za a fita kawai. Kuɗi ya fito na masu fulawa, kai abin da ka samu kaɗan ci shine aka yi manage na kamfani shine. To kai dai sai dai kawai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai dai mu ce mun gode Allah, amma ba daɗi gaskiya. Kuma wannan yanayi da ake cikin ka duba za ga ni ba kowa nake zargi ba gaskiya. Na farko gwamnati ne ta rabu da 'yan kasuwa sakaka, don yanayin tashin abubuwan amma da gwamnati to da 'yan kasuwa, don ba zai yiwu a ce ƙarin abu kullum ba, wani sa'in a ƙara da safe a ƙara da daddare, kuma a ce wai ƙari na wannan wanda ke zuwa da kamfani. A'a, na fi zargin 'yan kasuwan mu gaskiya, da kasuwa suke wannan ƙarin, majoratin ƙarin da ake yi da kasuwa suke yin. Muna kiran gwamnati inda har da gaske suke ya kamata su shigo, musamman abin da ya shafi lamari kamar na biredi, abu ne wanda ya taɓa rayuwar talaka direct. Dan ina ga yanzu dai za mu iya cewa inda abubuwan da talaka yake ci guda uku, to biredi yana ciki.
Manajan kamfanin sarrafa biredi na Majiya kenan da ke karamar hukumar Ungogo a nan Kano, Shafi'u Suleiman. To kamfanonin jiragen sama a ƙasar nan sun bayyana fargabar cewa mambobinsu uku na iya daina aiki gaba ɗaya. Duk da cewar ƙungiyar ta sake sunan kamfanonin uku, amma mataimakin shugaban ƙungiyar Mr. Allen Onyema Ya ce tsadar man da jirgin sama ke amfani da shi mai suna Jet A1 ya kai naira 714 kowace lita guda. Tattaunawar da ƙungiyar ta yi da gwamnatin tarayya bata haifar da wani abin a zo a gani ba. Mr. Onyema ya kuma ce wata 16 da ya gabata farashin na wato Jet A1 bai wuce naira 200 lita ba, amma yanzu ya zarce naira 700 a kasuwa. To muna kawo labaran kanan ne daga nan Premier Radio mita 202.7 a zangon FM. Za ku iya kallon mu kai tsaye a shafin Facebook kan Premier Radio 202.7 FM, kuma sauraron mu kai tsaye ko ina a faɗin duniya ta adireshin mu na intanet wato premierradio.ng. Ta sunana Muhammad Bello Dabai da ke gabatar da labaran kanan na wannan lokaci. Makonni biyu tun bayan da muka kawo muku labarin irin matsi da takurar da ma'aikata har ma da kotunan majistare da ke rukunin gidan Murtala a nan Kano ke ciki, da alama dai har yanzu tsuguna bata ƙare ba. Wakilinmu Abubakar Haruna Galadanci da ya kawo wancan rahoto a yau ma ya sake komawa domin bibiya da ganewa idan halin da kotunan ke ciki na rashin banɗakuna da rashin kyakkyawar haraba domin zama a gudanar da shari'a. Kai tsaye muna tare da shi, barka da shigowa.
Yawwa, barka da Dabai. Ka san tun a wancan mako mun kawo mai sauraro irin halin da waɗannan jerin kotuna suke ciki. Ba kotu ce guda ɗaya ba ko biyu ko uku, jerin kotuna ne guda huɗu. To amma kamar yadda muka kawo ɗin tun a wancan lokaci, babbar matsalar su shine banɗakuna dai da watakila waɗanda suka je shari'a, ma'aikatan shari'a har ma da 'yan kallo da masu kansu alƙalan, babu banɗakunan da idan buƙata ta taso za su zagaya. Wannan har ta bayu ga zaka ga jikin inda wato ofisoshi suke da kuma sauran gefe inda ya kamata da nan jikin masallaci da ke cikin ita wato nan ginin gidan Murtala, duka jama'a a nan suke bi domin biya bukatarsu. Al'amarin da kaga babu magana tsafta ma a nan, wanda kuma a nan zaka ga wanda hakan ya taimaka ne saboda wancan rashi da aka samu. Kuma kar ka manta kotunan guda huɗu da suke wannan guri, ginin da za a ce na kotu ne ma cikakke da alkali zai shigo ya zauna ya shari'a guda ɗaya ne. Ragowar zaka ga an fara ginin, an jera bulo nan ba a ƙarasa ba, an jera bulo nan a gurin wanda da yawa dai alƙalan a cikin ofisoshin su ma suke yin shari'a, sai dai ko idan wancan waje wani alƙalin ya gama shari'a ya tashi ya ba wani.
Amma ba mu sani ba ko ka binciko inda gizo ke sakar.
Eh, ka san mu da yake zamu je mu ga me yake faruwa ne kuma mu bincika din. To amma da yake a gurin da yawa akwai majiyoyin da suke cewa babban damuwar shine ko da yawa wasu alƙalan sukan ɗauki rana ma, wata rana su zo aiki, wata rana su ki zuwa, ba dan san ransu ba, domin saboda yanayin gurin, yadda ƙazanta ta yawa a gurin da mutane suke zagayawa a gurin, ya saka ko da alƙali yana zaune a cikin ofishinsa, wannan warin da abu na rashin daɗi da yake tasowa shi yake tilasawa alƙali gara ma ya zama ne ya saita lokacin da idan wannan ya gama shari'a a cikin kotun ya fito, lokacin da shi kuma zai shigo, kaga an samu empty space ɗin da zai shiga shari'un da suke gabansa ya gama.
Amma a rahoto da ka gabatar lokutan baya, an tuntuɓi masu ruwa da tsaki?
Eh, a wancan lokaci mun tuntuɓe su, su mana alkawarin za su yi magana kuma sun yin daga baya. Amma daga baya na sake tuntuɓar wato shi mai magana da yawun kotunan jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim, bari mu ji me yake cewa.
Mu ma muna sane da ita, kuma ka san abin da ya kamata mutane su gane shine shi alhakin gyaran kotu ko kuma ginin kotu, musamman ma ginin kotu, yana hannun gwamnati ne. Saboda haka the only abin da za mu yi shi kuma mun yi shine cewa mu rubuta mu sanar cewa ga abubuwan da suke faruwa. Alhamdulillahi, ma'aikatar hukumar rukunan kotuna ta jihar Kano, wato Kano State Judiciary, tana iya bakin kokarinta wajen ɗan ƙananan abubuwan da ya shafi gyare-gyare, akan yi ƙoƙari a yi wannan. Amma abin da ya shafi gini, to wannan kuma babu shakka yana cikin manyan ayyuka, kuma wannan ɓangare ne da na gwamnati wanda su ne suke da alhakin yin wannan.
To kaji, daga bisani na tuntuɓi wato shi kwamishinan shari'a na jihar Kano, Musa Lawan, akan wannan korafi, tunda kaji shi abin da suke cewa 'yan abubuwan da ba su kai sun kawo ba a ɓangaren su hukumar kotunan shine suke iya yi, amma batun gini da kaga tunda ana maganar harabar kotu, samowa alkali kotu, wato samowa alkali yanayin da ginin kotun da zai zauna ya shari'a, domin idan baka manta ba a baya mun ka kawo wannan rahoton cewar a nan a gidan Murtala kusan shekarar bara da ta wuce akwai lokutan da ma a gindin bishiya ake yin shari'a, wanda yanayin abubuwan da babu daɗin ji, wanda a wannan karan kuma abin sai ya juya, tsofaffin motoci da suke ajiye a nan duk da yawa mutane shi suka mai da su banɗakuna, wanda har jikin masallaci da mutane suke shiga su yi ibada a nan a cikin sakatariya Audu Bako, babban abin da yake damu kana cikin masallaci ga wari da ɗoyi, abin babu daɗi.
To a matsayin ku na masu bibiyar wannan
Shi kwamishina ya ce insha Allah ta'ala in dai aka sami yanayi zai kira mu domin a ji nasu ɓangaren, tunda ka ji abin da suka ce maganar gini ɓangaren gwamnati ne, kaga ɓangaren su shi kwamishina kenan.
To sai masu sauraro su ci gaba da bibiyar sannan jin ƙarin bayani.
In Allah ya yarda, In Allah ya yarda. Sannan wato akwai wato mutum biyu da alkalin kotun magistrate mai lamba 52 a Noman Land ya aika da su ma'ajiya, wanda hakan ya biyo bayan yadda wata ma ake tuhumar su da wato haɗin kai da ɓoye wata matar aure wani gida, gida ne na 'yan maza. Duk da yake dai ita matar daga baya lokacin da aka zo ta ce ai ba wai ɓoye ta aka yi ba, da ƙashin kanta kawai da ta ji ba ta son mijin, wai ta yi masa transfer sadakin ta da ya biya, shikenan ta wuce ta fito. Amma a lokacin abin da alkali ce mata, baiwa Allah, tunda mijinki ne kuma ya auro ki a gidan iyayenki, idan kika ji ba kiya son sa, ai ba tunda ba ke kika ba da kanki ba, iyayenki zaki koma ki sanarwa, tunda akwai manya nan za su san shine, sai a zauna a kalmi addinin musulunci zai ce. Shi ma wannan za mu ƙara wa mai sauraro bayanin Allah yadda. Kazalika shi ma daga kotun shari'ar musulunci da ke Minjibir, shi ma mai shari'a ne ya aike da wata mata gidan ajiya da gyaran hali sakamakon samunta da aka yi ta yi postin hotunan mijinta tsirara wato a Facebook, wanda kuma wannan ya biyo bayan yadda mijin, kamar yadda aka shaida a kotun, matafiyi ne, ballin kuma ya tashi ne sakamakon da yake matafiyi ne, ita kuma sai take tara yan uamin abokai da kawaye a cikin gidan.
To ina ga saboda yanayi na lokaci
ai a gurguje abin da ɗan ɗauko ne, wanda mutane bayan da aka yi korafi, wanda shi mijin bai ma san me yake faruwa ba, da aka zo kotun shine mijin saboda zafin wannan abin da take ya ce shi bai rage mata komai ba. A nan dai mai faruwa ta faru har ya mata saki uku, watakila ita kuma wannan takaicin wannan sakin da ya mata ne, ta kuma yi wannan rikodin din a baya lokacin ana ɗanyen ganye, shine ta ga kamar watakila hanya ce da ita ma za ta rama abin da aka yi mata ne, shine ta yi wannan postin din da aka dawo kotu, alkali kuma ya aike da ita kafin zuwa mako 2 in Allah ya kai mu za a dawo domin a ma saurari shari'a.
To sai mai sauraro ya ci gaba da bibiyar Premier Radio don kawo ƙarin bayani game da waɗannan batutuwa da aka tattauna. To daga batun na halin da kotuna ke ciki da ma harkokin shari'a, bari mu je ga ɓangaren wasanni, inda tsohon mai horas da tawagar Super Eagles Gernot Rohr ya kuka da cewar hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa NFF ta gaza biyan sa haƙoƙinsa da yake bi na kuɗi har dala 378,000. Ga rahoton Ahmad Hamisu Gwale.
Alamu dai da suke nuna cewa shan tenuwa na gwamnati ta yake ga ana fafutukan neman karɓar
kuɗi. Ai idan soja yana shiga harkar siyasa, shi kansa na farko.
To sai a mana afuwar kutsen waɗannan sautuka, nan gaba a cikin shirin sai mu ji ƙarin bayani game da rahoton wasannin. A nan kuma za mu ja labulen shirin, wanda tun a farko ku da cewa jam'iyyar PDP ta sanar da zaɓar gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa a matsayin mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen baɗi. Yayin da masu gidajen biredi a nan Kano ke kokawa kan yadda tsadar farashin man diesel da na fulawa ke barazana ga kasuwancinsu. Mun ji yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce gwamnatinsa ta taɓuka abin a zo a gani ta fuskar kyautata tsaro. To a madadin sauran abokan aiki da suka dafa da zuwan shirin, musamman Afiya Haruna Ado da ta haɗa mun sauti, Muhammad Bello da bai ke cewa sai an jima daga nan Premier Radio.